Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas kullu nafsin za'iqatul maut. Haƙiƙa duk wani rai a duniya tabbas mamaci ne, amma fa sai idan lokaci yayi. Shi sa dai masu sauraro muke so dan Allah da ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda wato Sheikh Nur Khalid, inda da kansa ya bayyana akan cewa irin yadda mutane suka fashe da kuka a daidai lokacin da shi da kansa yana kwance akan gadon asibiti ya sanar da su cewa yana fa tunanin kamar lokacinsa yayi, inda dubbannin al'umma suka fashe da kuka saboda jimami. To sai dai kuma hukuncin Ubangiji, Allah bai karɓi ran malam ba. Kuma cikin hukuncin Ubangiji sai dai ku ji irin yadda malam ya bayyana irin namijin ƙoƙarin da Allah ya sa likitoci suka yi a kansa gurin ceto rayuwarsa. Sannan kuma kazalika dai masu sauraro, muna ɗauke da rahoton irin yadda 'yan bindiga suka kai wani mummunar farmaki gidan Sheikh Bashir Sokoto bayan an sha ruwa a jiya kenan a farkon Ramadan, kamar yadda shahararren malamin ya fito da kansa ya bayyana kafafen sada zumunta. Malamin da kwanakin bayan bindiga suka yi awon gaba da wasu ɓangare na iyalansa, inda a yanzu kuma a farkon watan Ramadana 'yan bindiga sun kai masa mummunan farmaki inda suka yi neman ransa, amma kuma Allah bai nufa ba. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma sako muku cikakkun rahotanni gami da 'yan takaitattun bidiyoyi, don Allah zai mu so da kuma na liking. Sannan idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, muna so da Allah da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Wannan rashin lafiyar da na yi, na ce ni fa na je gate, don cikin iyalai har an koka, har an yi kukan kawai na mutu.
Babban abin.
Kaga yana je gate, kaɗan ya rage a ƙarasa da ni. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa ashe akwai karatun nan na yau da za a yi. Saboda haka sai gashi na tashi. Amma idan ka lura da asibiti, irin ɗawainiyar da aka yi, in ba dan kawai mutuwa mutuwa ce, ran mutum in ya zo ƙarshe ya zo kenan ba, za ka yi mamakin a kai mutum irin wannan asibitin bai tashi ba. Har nake wa yara abin nan wasa, na ce kun ga an sa wa babanku wayoyi kamar rediyo, saboda an mammanna mun wayoyi ko ta ina, ga monitor nan yana nunnuna kaza da kaza da kaza. To sai ina tausaya wa talakan ƙasar nan. Wallahi da yawa daga cikin mutane kawai Allah Tabaraka wa Ta'ala yake kaddara musu kawai wani abu ya faru su warke, ko kuma su ta fama da ciwon ba dama ma su je asibiti, ko kuma wasu ma su je su karasa a cikin kabari, ba su mutu ba ma ake binne su. Amma matsalar ita ce, shi talakan da ya rasa asibiti, ya rasa ilimi, ya rasa abinci mai kyau, ya rasa wutar lantarki, ya rasa hanya, ya rasa tsaro, ya rasa komai, bayan Allah ya sa yana rayuwa a ƙarƙashin dukiya. To wai shi wannan talakan, wai shi ne za a zo zaɓe, wai yana tambayan wanne ne nasu, kuma wai da me zai defining ga nasu ɗin? Da addini, da yare, da yanki. Wai ba da wane ne zai ba shi asibiti ba, ba wane ne zai ba shi makaranta ba, ba wane ne zai ba shi hanya ba, ba wane ne zai ba shi sauƙin rayuwa, abinci ya yi ƙasa ba. A'a, wai waye mai jin yarensu, wane ne ɗan ɓangarensu, wane ne. Tun ana maganan yare da gari har a koma ana maganan zone. Wai a Najeriya ne ake da South South da South East da South West da North East da North Central da North West da wane ne da wane ne. Duk wai dan sai an kawo dai ɓangaranci, a ɓatar da gajiyawar 'yan siyasa, a ɓatar da ita, Kana fama da bala'in talauci, kuma kana dakon tunanin 'yan siyasa a kanka. Wai ba za ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka ka gano me ma manufar rayuwa ba? Rayuwar nan da kake ciki, haka Allah yake so ka rayu? Haka addini yake so ka rayu? Haka ya kamata ka rayu? Baka tunani akan haka. Shi yasa ma tafsirinmu na bana za mu yi magana ne akan purpose of life, manufar rayuwa. Me manufar rayuwa? Kawai ka cika shadda shi ne manufar rayuwa? Ka cika shadda ba shi ne manufar rayuwa ba. Ai duk wanda ya ɗauka cewa abinci ne, ya ci abinci, ya yi bacci, ya yi jima'i, shi ne manufar rayuwa, to sai ka gaya mun wanne ne akuya ba ta yi a cikin waɗannan? Abinci ne ba ta ci, ko jima'i ne ba ta yi, ko bacci ne ba ta yi? Ashe manufar rayuwar ɗan adam tana nan a cikin wasu abubuwa wanda dole sai ka fahimce su, kuma ka sa wa kanka wasu ƙa'idodi da za ka rayu a kai, sannan tukun za ka yi abin da ake kira satisfying life, rayuwa wacce take gamsasshiya, ta gamsar da kai, haka ya kamata ka rayu, kuma ta gamsar da wasu. Amma ko da kana ganin rayuwarka ta gamsar da kai, idan za ka wuce a ce, ko ba haka ba ne? Akwai ko babu? Akwai wanda in ya wuce, ko ba haka ba ne? Akwai. Saboda me? Ba gamsasshiyar rayuwa yake ba. Ko kuma ka doso waje a dare, ba mai sanya tsaya da kai, ya ɓata wa kanshi lokaci. In kuma kaga ka doso waje ba a dare ba, duk irin ku ne a wajen. Wagai ruhum, ka san na taɓa gaya maka akwai wagai ruhum ko? Waye wagai ruhum? Wanda in ana lissafin mutane ba za a taɓa tunawa da shi ba.
Masu sauraro, kamar da yadda kuka saurara kenan, kun dai ji irin yadda Sheikh Nur Khalid ya bayyana akan irin yadda ya tsinci kansa bayan rashin lafiya da ya yi, da kuma irin shawarwari da ya bayar, da kuma irin abubuwa na takaici, tare kuma da ƙara jan hankulan al'umma. Muna roƙon Allah da Allah ya ƙara wa mara lafiya da waɗanda ba su da lafiya na gida da na asibiti. Bari kuma mu koma can yankin jihar Sokoto, inda 'yan bindiga suka kai wani mummunar farmaki gidan Sheikh Bashir Sokoto bayan an sha ruwa. Sheikh Bashir Ahmad Sokoto ya bayyana cewa wasu mutane na bibiyar rayuwarsa, suna yunƙurin kashe shi har zuwa lahira. A bayanin da ya yi, ya ce ba a wannan ne karon farko da ake kai masa hari ba. Ya ce ya yi magana a karon farko, ya yi shiru a na biyu. Wannan ne karo na uku da 'yan bindigan suka kai masa hari, inda ya ga ya dace da ya fito ya bayyana halin da yake ciki. A wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya bayyana cewa maharan sun kai farmaki ne a gidansa da ke Gwiwa a nan Sokoto. Rahotanni sun nuna cewa kai wa Sheikh Bashir Sokoto hari ne an kai wa Sheikh Bashir Sokoto hari ne da daddare, jim kaɗan bayan an sha ruwan farkon watan Ramadana na 1 ga watan Ramadan na alif ta 1447, wanda ya zo daidai da shekara ta 2026, wato 2026. Malamin ya bayyana cewa ba wanda zai tsorata shi da irin waɗannan hare-haren da ake kai masa, domin ba gudu ba ja da baya akan abubuwan da yake yi, kamar yadda ya ce, "Wataƙila raina suke nema." Malamin ya ƙara da cewa idan haka ne, mafarauta sun yi sake, ɗan zaki ya girma. Kamar yadda wato malamin ya bayyana irin waɗannan kalaman, ya ce ya idan sun shirya gashi sai su zo su kashe shi, amma kuma su san su shirya sosai domin ba zai zuba ido ba. Kamar yadda malamin ya faɗa, inda ya gaya waɗanda suka kawo masa farmaki akan cewa sun yi sake, ɗan zaki ya girma, idan sun shirya kashe shi ne sai su shirya sosai, domin ba zai taɓa zuba ido Ya ga a zo a kashe shi a banza ba, dole sai ya kare ransa kamar yadda addinin Musulunci tanadar. Malamin ya ce ya kamata masu shirya kai masa hari su san cewa ba alheri suke son kawo jihar Sokoto ba. Ya ce idan tura ta kai bango, zai fito da wasu abubuwa da ya daɗe yana ɓoyewa da za su ba mutane mamaki idan suka ji. Wato malamin ya gargaɗi akan cewa fa masu kai masa hari su ɗan dakata, saboda idan suka ƙi, wallahi zai fito ya yi wani tone-tonen asiri wanda wallahi su karan kansu akwai abubuwan da yake ɓoyewa wanda sai mutane sun sha mamaki irin tone-tonen asirin da zai yi. A cewar malamin, ya shafe shekaru yana tafsirin Ramadan kuma ba zage-zage, bai taɓa zage-zage a cikin tafsirin Ramadan da yake yi ba, ko kuma cin mutuncin mutane bai taɓa yi ba, ballantana ya ci mutuncin mutane. Ya ce kullum ƙoƙari suke wajen karantar da mutane Alkur'ani mai girma da hadisai a Sokoto da kuma kewaye. Sheikh ɗin ya ce ya san abin da ke yi wa mutane ciwo game da shi shine yadda ya samu karɓuwa a cikin gari da kuma ƙauyuka. Ya ce kusan ƙauyuka 65 da mutane kusan sama da mutum 300 sun tarbe su a ƙauyuka ba tare da cewa za su zo ba a lokacin wata ziyara. Sheikh Bashir ya ce wasu da ba su samu ganinsa ba har kuka suke, wasu kuma su kashe kuɗi daga nesa suke har gidansa a Sokoto suke kawo masa ziyara. Da Sheikh Bashir Sokoto ya addu'ar zaman lafiya, ya roƙi Allah ya kawo zaman lafiya ga jihar Sokoto, Kaduna, ga Naija da kuma Kebbi tare da Zamfara da Kano da ma Falastinu. Allah ya kawo musu zaman lafiya kamar da malamin ya addu'a. Malamin ya bayyana cewa baya tsoron mutuwa domin komai a hannun Allah yake, kuma annabawa ma da salihan bayi sun rasu, kuma kazalika su ma an jarabce su, don haka baya tsoron mutuwa. Ya ce yana da tabbas cewa zai mutu, kuma ba zai mutu ba har sai kwanan shi ya ƙare. Wato ya ce tabbas kowa zai mutu, amma ya san cewa ba zai mutu ba sai lokacin da Allah ya ɗiba masa. Idan kwanan sai ƙare, babu wata makawa, dole sai ya tafi. Haka zalika mai neman rayuwarsa shi ma zai mutu, kuma Allah zai yi shari'a ta adalci akan wanda ya kashe wani, kamar yadda malamin ya faɗa, inda malamin ya ƙara da jan hankulan al'umma da su ci gaba da ƙara mai da hankali tare kuma da ci gaba da ƙara taka tsantsan a duniya, tare kuma da yi mana fatan alkhairi da Allah ya sa mun shigo watan Ramadana cin Allah ya ba mu ikon gudanar da ibadu kamar yadda addinin Musulunci tanadar, kuma Allah ya ba mu ikon gudanar da ibadu kamar yadda koyarwar Annabi fiyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya tanadar. Irin yadda abubuwa da a yanzu dai abubuwa na Ramadana sun kan kama a cikin ƙasar ta Najeriya. Bar kuma mu koma yankin jihar Kaduna, inda za ku ji gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya ja hankalin musulmi, musamman masu rufin asiri, domin su ribanci wannan azumi na Ramadana. Sanata Uba Sani ya yi kira ga mazauna jihar Kaduna, musamman attajirai, da su buɗe gidajensu tare da raba abincin Ramadan ga marasa galihu. Hakan na kunshe ne a cikin saƙon barka da shigowar watan Ramadana da gwamna Uba Sani ya wallafa a shafinsa na Facebook, inda ya aike wa al'ummar musulmi a jihar Kaduna, Najeriya da ma duniya baki ɗaya. A cikin sanarwa an ji gwamnan na cewa kamata ya yi jin kai da tausayi su zama ginshikin wannan wata mai alfarma na Ramadana. Gwamna Uba Sani ya bayyana cewa watan Ramadana ba kawai lokaci ba ne na kame kai daga ci da sha, sai dai makarantar tarbiyya ce da kuma tsabtace zuciya. Ya ce Ramadan dama ce ga muminai su yi zurfin tunani, su ƙara dagewa da ibada, sannan su ƙarfafa fahimtar juna a matsayin al'umma ɗaya. Gwamna Uba Sani ya roƙi Allah Maɗaukaki da ya ba muminai ƙarfi, natsuwa da yalwar albarka yayin da suke aiwatar da ibadar azumi, wanda ya kasance ɗaya daga cikin ginshiƙan Musulunci. Baya ga haka, gwamna ya buƙaci dukkan mazauna jihar Kaduna su ci gaba da yi wa jihar addu'ar zaman lafiya da haɗin kai, yana mai cewa duk da bambance-bambancen addini da al'adu sun kasance tsintsiya, su kasance tsintsiya guda. Ya kuma sake jaddada aniyar gwamnatinsa na inganta zaman lafiya, farfaɗo tattalin arziki da kuma samar da ci gaba mai ɗorewa ga kowa da kowa. Haka zalika dai shi ma dai a can yankin jihar Borno, inda gwamna Zulum shi ma dai ya yi rabon kayan azumi. Gwamna Uba Sani yana ganin cewa tabbas taimakawa, idan masu kuɗi suka taimaka, hakan zai iya ba wa talaka damar da shi ma zai azumi cikin kwanciyar hankali, duba da irin matsin rayuwa Da kuma matsin tattalin arziki tare da taɓarɓarewar tsaro da ƙasar ta Najeriya, musamman ma yankin jihar Kaduna, yankin da Uba Sani yake jagoranta a matsayinsa na gwamna, suke ci gaba da fama da matsala na taɓarɓarewar tsaro. Shi yasa Uba Sani yake son ganin al'umma, musamman ma attajirai, su yi amfani da wannan dama wurin tallafa al'umma da kayan abinci a wannan wata mai albarka.